Alright guys, barkanmu da dawowa a wannan series namu na technical analysis. Now a wannan bidiyon za mu yi bayani akan mene ne mitigation block, sannan yanda za ka yi trading na ka yi identifying na mitigation block. Now mene ne mitigation block? Kamar yadda muka sani, muna da ire-iren point of interest ko order blocks wanda muna executing trade, wanda muke amfani da shi wajen executing trade. Now mitigation block, order block, breaker block, sannan kuma akwai rejection block. So muna da ire-iren su da yawa. So a wannan bidiyon za mu yi focusing ne akan mitigation block. So mene ne mitigation block? Mitigation block shi ne block wanda ya causing me? Ya yi causing change of character kuma ya yi failing na ya yi causing break of structure. You understand? Like mun samu change of character, for example, idan na ce abin da nake magana, kamar misali muna down trend, right? Muna down trend, muna down trend. So mun sani muna causing break of structure, yana causing me? Price ɗin yana me? Yana breaking na structure to the downside, right? Muna da wannan break of structure farko, so muna da second break of structure, ko ba haka ba? So muna da wannan. Now the third one ɗin, na uku ɗin da ya dawo, instead of ya yi causing break of structure, sai ya tsaya a nan. Da ya tsaya a nan sai ya me? Sai ya making change of character. So that means muna da me? Muna da break of structure a nan, right? Muna da break of structure a nan clearly, a nan ko, right? So muna da wani a nan break of structure, muna da break of structure wani a nan, right? Break of structure. So nan da ya dawo, instead of ya yi causing, kun gani cewa price ɗin bai zo ya yi taking wa'innan ba, ko bai zo ya yi taking wannan swing low ɗin ba, sai ya juya, right? So ba mu da break of structure a nan. So tunda ba mu da break of structure a nan, me price ya yi? Sai price ya yi causing wannan change of character a nan da muke gani, sai muka samu change of character, ko ba haka ba ne? Ko shift in market structure, depends on yanda kake kira. So but ni ina sawa change of character. So muka samu change of character a nan. Now that means wannan yana indicating mana cewa me? An samu change of character, price zai ci gaba da uptrend, right? So now different traders, muna da yanzu order blocks da yawa a nan, right? Wani lokaci wani zai yi amfani da me? Fair value gap a nan, wani kuma zai amfani ina ne yanzu za mu samu wannan abu breaker block, mitigation block. So mitigation block namu a nan, last red candle da ya presenting a nan, last red candle da ya presenting a nan, so shine mitigation block ɗinmu, right? Mun gani ko? Last green candle, sorry, last green candle da ya presenting a nan shine mitigation block namu, right? So muna expecting price zai dawo cikin wannan mitigation block namu. Bayan ya yi forming wani liquidity a nan, sai ya yi me? Sai ya yi picking, sai ya tafi, ya ci gaba da tafiya. Now shine abin da muke kira mitigation block. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kan chart yanzu mu duba yanda za mu yi amfani da wannan mitigation block saboda mu yi executing trade. Sannan wani irin mitigation block ne za mu yi me? Za mu yi amfani da shi? Don because ba kowane mitigation block ba ne za ka yi amfani da shi. Akwai rules wanda zan faɗa mana ɗaya bayan ɗaya wanda za mu yi amfani da shi don mu yi me? Mu yi amfani, mu yi executing trade using mitigation block. So let's look at this chart. Wannan BTC USD ne. Now farko dama kamar yadda muka sani, na ce idan ka zo kan chart naka, you focus on identifying the market structure, ka gane menene direction naka na market. So as we can see a nan, muna uptrend, right? Muna uptrend, mun samu change of character a nan, right? Mun samu change of character a nan. So this indicate all these things is very very important, right? So mun samu change of character, mun samu break of structure a nan. So definitely mun sani cewa muna me? Muna uptrend. So in muna uptrend, me ya kamata mu nema? Za mu nema buying opportunity. So now muna uptrend, mun samu another break of structure. Now mun samu a nan kuma shi ma mun samu another break of structure, right? Na yi video akan valid break of structure, yanda za ka gane okay, wannan valid break of structure ne ko ba valid ba. So now in kana buƙata za ka iya zuwa ka kalla. Now mun samu on a 4 hour time frame, muna wannan uptrend ɗin, right? On a 4 hour time frame muna wannan uptrend. Now this is our last break of structure.
So we going to look at, za mu nema me wani order block ne yayi causing wannan break of structure ɗin. So our last order block shi ne wannan order block ɗin ne a 4 hour, shi ne yayi causing mana wannan break of structure. Now this is where a nan ne za mu nema entry mu, right? A nan ne za mu nema entry mu a wannan order block ɗin. But then kamar yadda na faɗa muku, wannan 4 hour time frame ne, so dole ne ka nemi confirmation a lower time frame, right? Dole ne ka nemi confirmation a lower time frame. That's in ka samu confirmation naka, in ka samu change of character, don because mun ga price ya dawo ya yi forming liquidity, ya dawo yanzu ya yi mitigating wannan 4 hour order block ɗin. But then as a smart trader, ba wai kawai don ya shiga nan za ka yi executing trade ba. Dole ne ka tabbatar cewa okay, mun samu confirmation, ka samu change of character a lower time frame kafin me? Kafin ka shiga wannan trade ɗin. So we can see yanzu price ya zo ya mitigating 4 hour time frame ɗinmu, right? 4 hour time frame. So yanzu abin da za mu je, za mu sauka lower time frame mu duba ko order block ne, ko mitigation block ne, ko breaker block ne, ko a fair value gap ne, duka dai a ciki wanda ya causing mana wannan change of character, wanda kuma muka gani is valid mu yi amfani da shi don executing trade ɗin, sai mu yi amfani da shi. So now we are going to lower time frame. Let me go to 30 minutes. So na shiga 30 minutes, right? So already mun gani price yana cikin wannan me? Price yana cikin order block ɗinmu, kun gani a nan ba? Now as a smart money trader, ko kuwa ni da zan sauka yanzu lower time frame sabida me? In nemi confirmation, right? Ina so in nemi confirmation don in shiga wannan trade ɗin, right? So wanne ne confirmation ɗina? Dole ne in samu change of character, ko ba haka ba ne? Dole ne mu samu change of character. So let's start looking at price yana making me. Kafin price ya zo wannan namu, kafin price ya zo order block namu, 4 hour order block namu, za mu ga cewa price yana making me? Yana wani down trend, right? Yana wani down trend a nan. Mun gani yana breaking structure to the downside, right? Muna da wannan break of structure a nan, right? Muna da wannan break of structure a nan, ko ba haka ba? So sorry, wannan break of structure, wannan break of structure, right? Sorry, bari in gyara shi. So muna da break of structure a nan. So muna da another break of structure a nan, right? On the lower time frame, ko ba haka ba ne? 15 minutes ko 30 minutes. So this is 30 minutes. So mun gani cewa muna da wani mai break of structure a nan. So that means a lower time frame muna me? Muna down trend. So for us to confirm, don muna so mu yi confirming cewa okay, price da ya mitigating wannan 4 hour time frame ɗin, ba ma so mu shiga kawai sabida ba mu san ko price zai ci gaba da tafiya ƙasa ko zai juya sama ba. Dole ne mu samu me? Mu samu a confirmation. So now making this swing high, ko ba haka ba ne? Wannan price za ku ga cewa price ya dawo nan ya yi me? Bai yi taking wannan mene sunan abun, wannan swing high a nan, price bai zo ya yi taking nashi ba. Wannan pullback da ya yi ɗan kaɗan wannan, price bai zo ya yi taking ɗin shi ba, sai me? Sai ya ƙara zuwa, sai ya ƙara dawowa ƙasa. Now mun gani a nan ko? Let me give us example. A nan price da ya dawo nan, ya dawo nan, right? Sai ya dawo, right? Sai ya dawo nan, amma kuma bai yi causing break of structure ba, right? Sai ya tashi sama, ko ba haka ba? Now in mun duba, shi ne example da na ba mu ɗazu, right? Shi ne example da na ba mu ɗazu akan me? Na breaker block. So mun gani yanda yake a nan, right? Yes. So mun samu price bai yi taking wannan swing low ɗin ba, wannan swing low namu price bai yi taking ɗin shi ba. So immediately a nan mun san cewa mun samu change of character, right? Ina ne swing high ɗinmu? Last swing high da price ya yi wannan shi ne wannan, right? Price ya yi taking wannan swing high ɗin, right? Now to make it very simple, za mu iya amfani da wannan, right? So ga shi nan. So let's say muna da wannan, price ya yi taking wannan swing high. So mun yi me? Mun samu Change of character a nan, right? Mun gani, mun samu change of character. Now mun samu change of character, that means mun fara samun confirmation na cewa price zai tashi sama, right? But then ai bara mu shiga kawai ba, dole ne mu nema point of interest ɗinmu, dole ne mu nema inda za mu shiga kasuwan, be it order block ne, breaker block ne, or wannan fair value gap ne, ko ba haka ba ne? Dole ne mu nemi confirmation inda za mu yi executing trade ɗinmu. So a nan yanzu muna gani clearly muna da me? Muna da order block, ga order block ɗinmu a nan, kuma muna da fair value gap, sannan kuma muna da me? Mitigation block. So ga mitigation block ɗinmu, ko ba haka ba? Wannan mitigation block ɗinmu. So but amma a cikin wayannan point of interest ɗinmu, wanne ne ya fi kusa? Sabida mun ga cewa price ya yi forming wani liquidity a nan, right? Mun ga price ya yi forming wani liquidity. So farkon abin da za mu fara dubawa shi ne wani point of interest, wani POI ne kusa da liquidity mu, right? Wani POI ne kusa da liquidity mu, shi ne abin da za mu yi considering. Is it our order block, ko fair value gap namu, ko kuwa mitigation block? Don because wannan shi ne mitigation block. Me yasa ya zama mitigation block? Sabida me? Bai yi causing break of structure ba, ya yi failing ya yi causing break of structure. So wannan za mu kira shi me? Mitigation block, ko ba haka ba ne? Sannan kuma mun samu wannan impulsive move wannan da ƙarfi da volume ɗin. So now which one are we considering? Kamar yadda na faɗa muku, za mu yi considering POI wanda yake kusa da me? Liquidity. Za mu yi considering me? POI wanda yake kusa da liquidity. So as we can see, yanzu wannan ga liquidity mu da price ya yi forming, sannan kuma ga mitigation block. So a wannan case ɗin, mitigation block ɗinmu shi ne yana kusa da me? Yana kusa da wannan liquidity, right? So now instead of mu yi using wannan order block ɗin ko wannan fair value gap na ƙasa, za mu yi amfani da me? Za mu yi amfani da mitigation block ɗinmu, tunda shi ne yake kusa da me? Yake kusa da liquidity mu. So za mu yi map up na wannan namu a nan, right? Mitigation block ɗinmu, mun gani ko? Na yi map up ɗin shi can, na yi map up na mitigation block namu. So kun ga yanda price ya zo bayan nan, price sai ya yi me? Sai ya zo, sai mu yi placing order mu a nan, long position ɗinmu a nan, right? Mun gani? Sai mu yi targeting ina? Wannan swing high ɗin, right? Mu yi adjusting sabida abunmu ya zama very clear. You can adjust, right? Ka yi adjusting SL ɗinka based on abin da kake ganin za ka iya me? Za ka iya affording, right? Loss da za ka iya affording. So we can see that price ya zo ya yi me? Ya yi mitigating, ya zo ya shiga, ya taɓa mitigation block ɗinmu, ya yi me? Ya yi push up, right? Mun samu kusan movement na kusan almost 50, ya fi ma, kusan almost 80%, ko ba haka ba ne, a wannan price ɗin? Even though har yanzu bai yi hitting take profit ba, but then at least 80% ma, ko da ka yi closing trade ɗin a nan, is a very good trade, ko ba haka ba ne? Looking at the way price ɗin ya yi moving sosai gaskiya. Now you see how mitigation block works, ko ba haka ba ne? Now firstly, me na faɗa? Za mu considering wani order block ne yake kusa da liquidity, that's number one. Number two, mu tabbata cewa price ɗin ya yi forming liquidity ko kuwa, yes, akwai liquidity ko inducement ko kuwa. Sannan kuma mu tabbata mun samu change of character. Sannan kuma mu tabbata cewa POI ɗinka ya zo ya yi mitigating higher time frame order block ɗinka. Mun gane ko? Yanzu kamar yadda muka faɗa, mun ce wannan price ɗin yanzu ya shiga me? Price ɗin ya zo ya shiga higher time frame order block, ya zo ya mitigating 4 hour order block namu, ko ba haka ba ne? So sai ya ba mu wannan change of character. That's why. And then kuma normally direction namu muna buy ne, right? Muna buy, kasuwan tana tafiya sama ne. So that's why mun samu courage na me? Na longing wannan position ɗin, right? Because you cannot, ba wai ko a ina ba ne kawai zaka ce a ina da mitigation block a nan ko kuwa. No, ba haka ba ne. You need to wait. Mitigation block ɗinka ko order block ɗinka ko fair value gap ɗinka ko breaker block ɗinka, ya kamata ka same shi a ina? Ka same shi bayan Ka yi price ya yi mitigating higher time frame order block ɗinka, ko ba haka ba? Higher time frame POI ɗinka, kafin nan ka nemi change of character for confirmation, sai ka nemi wayannan ko order block ko wannan. It's not just like kawai za ka nema ko a ina kawai ka nema wannan POI ɗin saboda ka yi executing trade. At the end of the day, you end up losing the trade, ko ba haka ba? Then because baka yi following step ɗin ba. But the steps, kamar yadda na faɗa, shine me? Price ya zama yana higher time frame order block, ka samu change of character, akwai liquidity, and then POI ɗinka za ka yi considering wanda yake kusa da wannan liquidity ɗin, right? So in this case mun ce me? Mun ce mitigation block ɗinmu shine wanda yake kusa da me? Yana kusa da wannan liquidity ɗin, shi yasa muka yi amfani da shi, right? So that's how it is yanda ake trading na mitigation block. So a bidiyon gaba za mu yi bayani akan yanda ake trading na breaker block. It's just like yanda wannan yake, kawai dai difference ɗin shine shi breaker block shi yana me? Yana causing break of structure. Kamar yadda kuka ga wannan bai yi causing break of structure ba, shi breaker block haka yake, right? Haka yake. So a ina za mu gan shi? Sorry, let me just make it clear. So shi ma the same thing, a nan za mu gan shi, right? A nan za mu gan shi, something like this. So that's how it is. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.